Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin naka ne. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji yadda waɗannan labaran za su kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da wasu al'amura da suke wakana a halin yanzu. To da haka mai sauraro, ka tsaya ka ji irin sababbin ci gaban da za a kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, da kuma irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu wanda ya dace a ce ka san da su. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da irin abubuwan da yake faruwa a waɗannan ƙasashe. Sakamakon yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun yaba da irin haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, inda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya ta AES a kodayaushe ita ce take ba da gudunmawa wajen ganin cewa waɗannan ƙasashen sun ci gaba. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a tsakaninsu suna ziyartar junansu zuwa ƙasashensu, wanda a yanzu haka idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwana-kwanan nan ma shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya je ƙasar Burkina Faso, wanda 'yan ƙasar Burkina Faso sun tallafe shi. Haka zalika mutanen Burkina Faso sun ji daɗin zuwansa, wanda ya je suka tattauna akan batun ci gaban ƙasashen. Haka zalika kuma sun tattauna akan batun sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe na AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yan uwa, da fatan kuna lahiya. Alheri ya kai muku labarin Nijar da ƙasashen mu na AES da Afirka, da kuma wani mugun abu da ambassador Amurka a Nijar take yi mana a cikin Nijar da Mali, sannan kuma Benin zancen demokarasi su ma yanzu sun fara wasu murɗa-murɗa tun ma kafin zaɓen na shugaban ƙasa ya zo, da neman gyara a cikin ƙasar mu Nijar, sauƙaƙa ma talakawa na cewa hukuma ta fara diba ƙoƙarin yadda za ta yi ta rage farashin gidaje da ake ɗauka na haya da sauran labarai namu. Sarkin Amurka a Niamey, wani abu da ta yi shine na cewa wasu sati 2-3 da suka wuce, wai suka ce an ɗoke wani ba Amurka a cikin Nijar wanda yana aiki ne a ONG kenan, ƙungiyoyin agaji na ɗan adam, wai an ɗauke shi a cikin birnin Niamey a Karce Plateau, kuma har yanzu ba san ina yake ko kuma me yake ba. Sai suka hiddo bayani suka ce ma duka 'yan Amurkawa da suke Niamey su yi hattara, su daina shiga mutane, su nisanci wasu huta-huta da ba dole ba, kuma zuwa nesa ma su daina inda waje ne a cikin Niamey da ko ina ma a Nijar, tunda akwai matsalan sace mutane, ɓata sunan ƙasa a harkar diplomasiya. Daga Mali sai ma abin ya wuce haka. Da suka hiddo bayani kwana 4-5 da suka wuce, suka ce wai yanzu saboda karamcin man nan da yake faruwa a Mali.
Kuma akwai wasu harbe-harbe da ake yi tsakanin 'yan ta'adda a gefen Bamako, wai duka 'yan Amurka da suke Mali su yi hattaran huta. Sannan kuma Amurka ambasad su a Bamako ta ce 'yan Amerika kuma da suke wajen Bamako, ambasad ba za ta iya ma cewa ta je ta kama musu ba. Abun sai ya huce haka. Jiya jiya na ranar 28 ga wannan watan Oktoba sai suka hiddo bayani daga ambasad kin Amurka a Bamako, wai dukkan ɗan Amurkan da yake cikin Mali, sarkin Amurka a Bamako, wai dukkan ɗan Amurkan da yake cikin Mali ya bar Mali nan da nan. To nan shine wasan haɗarin da Niger sun yi mana da Bamako sun yi ma duka a cikin tsakanin sati 3. Abu ne wanda ƙasa ce Amurka wanda tana faɗi a duka duniya. Wannan diplomasiya ce suke ta neman su ɓata tafiya IS, su ɓata sunan IS, su nuna ma duniya kamar wajejen mun nan babu lafiya. Abun nan sai ya hana har 'yan kasuwa su riƙa zuwa, wasu tourism su riƙa zuwa, abu sai ya tsaye da maharakokin da suke tafiya a ƙasashenmu. Mugun diplomasi ne da suke yi. Wannan ne a gani na abu ne wanda Niger ta kama da ƙarfi harkan kama karya nan ita ma tana yi, in wanda ya taɓa ta tana ɗan maimaidawa, musamman ma wurin harkan kasuwanci da Niger ta riƙe abunta sannan kuma diplomasi mun gani Mali wannan watan da Amurka ta ce ma 'yan Mali sai sun biya kusan dola 10,000 da 15,000, amma sai muka gani kuma bayan shi da wasu 'yan kwanaki Amurka ta cire Mali daga listikin wa'annan. Kenan ta yi diplomasi ce Amurka take aiki da ita don taɓata. Sannan kuma menene suke tunanin su yi har su riƙa ce ma 'yan kasan su su gudu su bar wuri? Ko ma menene suke shiryawa a maƙarƙashiyar nan? 'Yan uwa, mu tashi mu tsaya mu yi tsayin daka, mu buɗe idanunmu, in mun ga wani abu, in mun ji wani abu, mu tona asirinsu, mu ci gaba da addu'a. Wallahi tafiyan IS ta fara gyaruwa, ta fara kyau ga suna, amma ana so ko me ake sai an ɓata. Kuɗi ba abun da aka sa ma Mali yanzu an ba 'yan ta'adda duka makamai daga Ukraine tana aikowa da kayan yaƙi, Turawa suna aika ma 'yan ta'adda duka, wai dan a sa Mali cikin kumcin rashin mai. Kenan da 'yan ƙasa su hito, mu tashi wallahi 'yan IS, mu tashi 'yan ƙasashen mu nan, mu farka, mu kama, mu kare ƙasashen mu, tunda muna zamanan nan cikin barci za a zo a nemi a yi mana mugun abu, kuma Allah ya kiyaye. Amma idan wani abu ya faru a wa'annan ƙasashen namu guda uku, duk ƙasar da yanzu hukumanta ta faɗi, to shikenan har abada mu da ƙasar mu, mu da arzikin ƙasar mu, sai dai mu riƙa tunani, mu riƙa cewa a da za su zo ne su amshe su ɗora wasu a mulki wanda suke so su tabbatar da cewa sun danne mu don su kwashe mana duka arzikin ƙasar mu. Nijar, idan mun dawo gida, sandika ƙungiyar ma'aikata a cikin Nijar sun hito sun yi godiya ga hukumar Nijar na ƙarin da aka yi nan na salar. Suka ce abu ne wanda sun jima suna kukan a yi shi a ƙara musu. Yanzu alhamdulillah a ce an ƙara kusan kashi 39 cikin 100 da aka ƙara shi daga jika 30 zuwa jika 42 nan. Suka ce abu ne wanda zai iya kawo sauƙi ga rayuwa. Suka jinjina ma hukuma, suka ƙara godiya, kuma har suka ce daga wajejen su su ma za su yi ƙoƙari ma su riƙa zuba wani abu a wannan Fonds de Solidarité da aka fara. Alhamdulillah hukuma ta yi kuma 'yan ƙasa suna godiya. Sannan kuma cikin gyara da aka yi a Conseil des Ministres da aka yi, ina ga ko wata 2 zuwa wata 3 ne da Conseil des Ministres suka hiddo decision na cewa za a diba a gyara farashin kuɗin haya da ake ɗauka. To daga ministan na urbanism da na zaman gida sun zamna tare da minister wanda yake yin aiki a ƙasar, Prime Minister Ali Lamine Zeine, minister na finance, kuma da manya-manyan 'yan kasuwa da masu diddibawa masu ilimi, an kafa kwamiti wanda zai diba a cika duka faɗin Nijar ya ne za a yi adalci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce an ƙara samun ci gaba dangane da wasu al'amura a waɗannan ƙasashe na AES, wanda a yanzu haka kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da irin ci gaban da yake gani ya dace a kawo. Haka zalika a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa a ci gaba da tattaunawa a tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso, ba don komai ba illa a ƙara samun daidaito wajen ganin yadda za a kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe.
Wanda kowa a yanzu haka babban burinsa shi ne a fito da sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe. Domin mai sauraro, ka san cewa ba tun yanzu ba aka bayyana cewa za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗin na AES a waɗannan ƙasashe guda uku. Duk wanda a yanzu haka ya kasance na ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, idan har za ka tambaye shi me yake so a ƙara kawowa a waɗannan ƙasashe, babban burinsa abin da zai ce shi ne a kawo sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe, ma'ana kuɗin AES, wanda a yanzu haka daga nan kuma za su bayyana irin ci gaban da suke so a ƙara kawowa a waɗannan ƙasashe. Duk da ma a yanzu haka, mai sauraro, maganar da muke muku, mutane da yawa suna yabawa shugabannin bisa irin yadda suke kawo ci gaba a ƙasashen. Domin kuwa idan har kana bibiyan labarai, za ka ji irin yadda mutane da yawa daga ƙasashen suke fitowa su yabawa shugabannin nasu. Sai dai kuma waɗanda ba za a rasa ba su ma suna fitowa su kushe ayyukan shugabannin, wanda suke bayyana cewa suna yin irin abubuwan da ba su dace ba. Haka zalika kuma ya kamata a ce su kawo wasu abubuwa waɗanda za a ƙara bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe da kuma ci gaban waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. To a halin yanzu, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, wace shawara za ka iya bayarwa dangane da ci gaban ƙasarka? Haka zalika kuma wace shawara za ka ba wa waɗannan shugabanni dangane da irin tafiyar da suke a yanzu haka, sakamakon yadda mutane da yawa suke yaba musu akan al'amuran da suke yi na yau da kullum? A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.